Jama'a, Assalamu alaikum, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 8 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Satumbar shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, ya gargaɗi 'yan kasuwar kayan marmari da ke unguwar Na'ibawa kan su tabbatar sun tsaftace kasuwar. Kwamishinan ya bayyana haka ne bayan ya kai ziyarar gani da ido don ganin yadda 'yan kasuwar suke gudanar da aikin tsafta a kasuwar, wanda ake yi duk Juma'ar ƙarshen wata kamar yadda gwamnati ta bayar da umarni. Dr. Kabiru Getso ya ƙara da cewa ya zama wajibi 'yan kasuwar su tsaftace kasuwar don gujewa jefa al'ummar unguwar da kasuwar cikin matsalar kamuwa da cutuka. A ƙarshe ya ce za su ci gaba da bibiyar yadda kasuwar take don ganin sun bi umarnin da aka ba su na tsaftace kasuwar. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da ranar 4 ga wata mai kamawa a matsayin ranar da za a koma makarantu a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Habu Dahiru shi ya sanar da haka, yayin da ya bayyana cewa matakin komawa makarantun ya biyo bayan tattaunawar da suka yi da ma'aikatar lafiya ta jihar. Haka kuma ya ce ya zama wajibi malamai da ɗalibai su yi amfani da safar hanci da baki da kuma sabulun wanke hannu kamar yadda cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta umarta, don kaucewa yaɗuwar cutar COVID-19. Koda a ranar Litinin ɗin da ta gabata sai da gwamnatin jihar Legas ta buɗe makarantu a faɗin jihar bayan watanni suna kulle. A nan kuma al'ummar garin Zaria suna jiran gwamnatin jihar ta sanar musu da sabon sarkin masarautar bayan mutuwar sarkin a makon da muka yi bankwana da shi. Sai dai kuma gwamnan jihar Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewa za a sanar da sunan sabon sarkin bayan ya kammala karatun wani littafin tarihin masarautar da aka buga tun a shekara ta 1960. Haka kuma ya ce littafin yana ɗauke da tarihin sarakunan Zaria tun daga shekara ta 1800 kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Twitter, tare da wallafa hoton bangon littafin. Mutane 15 ne suka rasa rayukansu a wani harin kwanton ɓauna da aka kai wa tawagar gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a jiya. Harin ya faru ne lokacin da gwamnan yake kan hanyar Monguno da kuma Baga. Lamarin da ya yi sanadiyar jami'an 'yan sanda da na soje da kuma har da sabiliyan JTF. Wannan shine karo na biyu da aka kai wa gwamna Zulum hari. Kuma tuni aka zargi ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ta Boko Haram da kai harin. Jihar Borno ta jima tana cikin matsalar tsaro tare da jihohin da suke makwabtaka da ita, kamar irin su Adamawa, Yobe da kuma jihar Gombe. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi watsi da umarnin kotu akan dakatar da tafiya yajin aiki da ta ɗauki aniyar tafiya ranar Litinin mai zuwa. Shugaban ƙungiyar Kwamar Abdulwahid Umar shi ya sanar da cewa duk da Duk da dakatar da su da kotu ta yi, amma za su tafi yajin aikin har sai gwamnati ta janye ƙarin kuɗin wuta da kuma ƙarin farashin litan man fetur da ta yi. Ko da a ranar Laraba sai da wata kotun ma'aikata a Abuja ta haramtawa ƙungiyar tsunduma yajin aiki kamar yadda ƙungiyar ta umarci mambobinta. Daga ƙetare kuma, dubban mutane a ƙasar Misira ne suka mamaye titunan ƙasar tare da kiran shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi da ya sauka daga kan shugabancin ƙasar. Wannan shine karo na farko da aka gudanar da zanga-zanga tun bayan da ya zama shugaban ƙasar a shekara ta 2013. A shekara ta 2013, bayan da yi wa tsohon shugaban ƙasar marigayi Muhammad Mursi juyin mulki. Ko da a jiya sai da mutum guda ya rasa ransa sakamakon zanga-zangar da ta yi kama da irin wadda ta yi sanadiyar murabus ɗin tsohon shugaban ƙasar Hosni Mubarak a shekara ta 2011. Daga fagen wasanni kuma, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Leicester ta ƙasar Ingila Brendan Rodgers ya bayyana cewa shahararren ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Ndidi zai yi jinya mai tsawo. Rodgers ya ce ƙungiyar za ta shafe makonni 12 ba tare da ɗan wasan ba sakamakon aikin da aka yi masa a ƙafarsa. Ndidi ɗan asalin ƙasa Najeriya yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da ƙungiyar Leicester take alfahari da su. Kazalika ɗan wasan yana daga cikin manyan 'yan wasan gasar Premier kamar yadda hukumar shirya gasar ta bayyana a baya. A wani labarin kuma, shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Lionel Messi ya nuna takaicinsa akan yadda ta bar ɗan wasan gaban ƙungiyar Luis Suarez ya bar ƙungiyar. Messi ya bayyana cewa bai kamata ƙungiyar ta rabu da ɗan wasan ba, duba da irin gudunmawar da yake bayarwa. Suarez ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Atlético Madrid sakamakon saɓani da ya samu da mahukunta ƙungiyar a ranar Larabar da ta gabata. Shi ma tsohon ɗan wasan ƙungiyar Dani Alves ya nuna takaicinsa akan barin Suarez ƙungiyar ta Barcelona, yayin da ya ce ƙungiyar ba ta mutunta 'yan wasa komai yawan gudunmawar da aka bata. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, sunana Bashir Muhammad nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.